يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, wanda muna 27 ga watan 11, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 25 ga watan 5 miladiya na shekara 2025 in ya tabbata. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi Alwajiz fi fiqh sunna Kitabil Aziz na babban malami Abdulazim Al-Badawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda muna cikin Kitabus Sala. Mun tsaya gaban da malam yake mana bayani in mutum ya raka'a na farko, bayan ya miƙe ya raka'a na biyu, ya zauna, sannan ya karanta tahiyya. Malai ce sun makana sallallahu alaihi wasallam ya jilisu littashahudi ba'da al-faragi min rak'atin thaniya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama domin ya yi tahiyya bayan ya gama raka'a ta biyu. Fa iza kanat salatu raka'ataini, idan sallah ya kasance mai raka'a biyu ne, jalasa muftarishan, yana zama na iftirashi, bi ma'ana manzon Allah yakan zauna akan tafin ƙafansa na hagun. In sallah ko mai raka'a huɗu ne mai tahiyya biyu, a tahiyya na ƙarshe manzon Allah sallallahu yakan zauna a ƙasa. Malai ce kama kana yajlisu baina sadataini, kamar yadda manzon Allah yake zama tsakanin sujada guda biyu. Akwai zama kashi biyu da manzon Allah ya mici Allah ya tabbata a gare shi yake yi. In ya taso daga sujada na farko kafin ya biyu, kafin ya na biyu, manzon Allah yakan yi iƙa'i wani lokacin, amma ya fi yawan zaman iftirashi, shine yakan zauna a tafin ƙafansa na hagun sai ya kafa ƙafansa na dama sai ya zauna, shine zaman iftirashi. Sannan manzon Allah yakan yi zaman iƙayi a tsakanin sujada, in ya sujada ɗaya kafin ya na biyu, yakan zauna kan digadigan shi. Amma bayan tsakanin sujada manzon Allah bayi zaman iƙayi a kowane zama a cikin sallah. Akwai iƙa'in da manzon Allah sallallahu ya hana, amma wannan iƙa'i tsakanin sujada da sujada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, shine zama akan dugadigai. Na'am. Malai ce wa kazalika yajlisu fi tashahhudil awwal min as-suna'iyya wa ruba'iyya tula suna'iyya wa ruba'iyya. Manzon Allah yana zama a tahiyya na farko kamar yadda yake zama a raka'a na huɗu a sallah mai raka'a huɗu. Wa kana iza qada fi tashahhudi, Manzo Allah ya kasance idan ya zauna don yin tahiyya, wa za kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, manzo Allah yakan sanya hannunsa na dama akan cinyansa na dama. Wa wada kaffahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dora tafin hannunsa na hagun akan cinyansa na hagun. Wa kana yabsudu yusra wa yaqbidu al-yumna, manzo Allah yakan shimfida tafin hannunsa na hagun akan cinyansa na hagun, sannan kuma tafin hannunsa na dama yakan damƙe yatsunsa na dama. Bayan ya ɗora akan cinyansa sai ya damƙe yatsunsa na dama, sai ya wai shirbi sababa, sai manzon Allah ya nuni da manuniyan shi, yatsa mafi babba. Bayan manzon Allah ya damƙe wa'innan yatsu guda uku, sai ya riƙe kansu kuma da babban yatsansa, sai manzon Allah ya nuni da manuniyansa. Wayar mi bi basirihi ilaya, sai manzon Allah ya rinka kallon wannan yatsansa manuniya. Wa kana iza rafa usbi aihi bi yuhariquha, da yawa manzon Allah idan ya daga yatsansa, ita manuniya din yakan motsa ta. Wani lokaci ko manzon Allah bai motsa ta. In manzon Allah ba zai motsa ta ba, to yanzu idan ya damƙi wa'innan yatsunsa guda uku, bi ma'ana ya kulle su, to wannan babban yatsan san yakan ɗora ta daidai da manuniyansa, to mafiya yawa bayi motsawa, yakan tsaye da ita haka. Amma idan dai motsa wannan manuniya ɗin, manzon Allah yakan damƙi wa'innan yatsunsa guda uku da babban yatsansa, bi ma'ana yakan kulle yatsunsa ‘yar ƙuri da mabiyinta da yatsa na uku, sai ya ɗauki wannan babban yatsa sai ya ɗora a kansu, sai ya yi nuni da manuniyarsa, sannan yana motsa ta. Sannan kuma lokacin da manzo Allah yake tahiya, idanunsa yana ganin ƙarshen yatsan da yake motsa ta, ba yana kallon wajen da zai sujada ba. A lokacin da manzon Allah ya fara sallah sallallahu alaihi wasallam, bayan kabbaran harama, to yana kallon wajen da zai sujada. Amma lokacin da yake tahiya, to idanunsa yana kallon ƙarshen yatsan da yake nuni da ita ko yake motsa ta. Wa yaqul, sannan manzon Allah yana cewa lahi ashaddu ala shaytani min alhadid. Wannan yatsa da manzon Allah yake nuna ta, da yake nuni da ita ko yake motsa ta, manzon Allah ya ce ta fi tsananin cutarwa ga shaidan fiye da ka dake shi da bakin ƙarfe ko ka soke shi da bakin ƙarfe, ya'ani as-sababa, wannan manuniya din. Summa kana sallallahu alaihi wasallam ya karau fi kulli rak'atayn at-tahiyya. Manzo Allah kowane raka'a biyu na sallansa manzo Allah yakan yi tahiyya. Kamar yadda a karatun baya muka kawo sigogi na tahiyya, akwai tahiyyan Abdullahi dan Mas'ud, akwai tahiyyan Abdullahi dan Abbas. Wa kana yusalli ala nafsihi, bayan manzo Allah yayi tahiyyan, manzo Allah yakan yi salati ma kanshi fi tashahhudil awwal, a tahiyya na farko, wa gairihi, da tahiyya na biyu. Manzo Allah in ya gama tahiyya yakan yi salati, salatin da ya tabbata a bakinsa, sannan kuma a tahiyya na biyu ma yakan yi salati. Mala ya ce wa shara'a zalika li ummatihi, sannan ya shar'anta ma al'ummar su ma su yi masa salati a tahiyya na farko da tahiyya na biyu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yad'u fi salatihi bi adiyatil mutanawwi'a, manzon Allah yana yin addu'a a cikin sallarsa da addu'o'i kala daban-daban. A cikin sujada manzon Allah yakan yi addu'a. Wani lokaci manzon Allah ce ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika.
Wani lokaci manzo Allah ce ya muqallibal qulub thabbir qalbi ala da'atika ko ala dinika a wani riwaya. Duka ya tabbata a karantar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan yakan yi addu'a kuma a tahiyyan ƙarshe bayan yayi salati ma kanshi. Kai ma bayan kayi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana buƙatan ka yi addu'a a tahiyyan ƙarshe ba a tahiyya na farko ba. Shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci yakan yi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min azabil qabr wa min fitnatil masiihid Dajjal. A wani riwaya wa min ma'athami wal magram. Manzo Allah yakan yi wa'innan addu'o'i din. Akwai malaman da suna ganin za a yi wa'innan addu'o'i da kowane yare, amma abin da ya fi kwanta min a rai shine yi da larabci. Ba ni yadda akwai, ina ganin ba malamin da zai yadda da ya yadda cewa a yi addu'a da kowane yare a cikin sallah ga wanda bai iya larabci ba. Ba ni tunanin akwai malamin da zai ce alƙanuci kuma in baka iya ba ka yi da wani yare a bayyane. To da haka abin da ya fi kwanta min a rai, abin da na fi gamsuwa da shi shine mutum ya addu'a yin a cikin sallah ne da larabci. Amma akwai malaman da suke da saɓanin haka. Amma kuma mu yi ƙoƙari mu rinƙa koyi larabci, ko da larabci na addu'a ma dai ai akwai addu'o'i da manzon Allah tsayaminci Allah tabbata gare shi yake masu sauƙi. Allahumma inni as'aluka khairan ma alimtu minhu ma lam a'lam wa a'udhu bika min sharrin ma alimtu minhu ma lam a'lam. Ko innan ya Allah ina roƙonka alkhairi wanda na sani da wanda ban sani ba, ina roƙonka tsare ni sharri wanda na sani da wanda ban sani ba. Wannan addu'a ya gama komai. Ma ce ko wannan addu'a matsayinka na musulmi ba za ka iya ba, amma ka yadda cewa in yaron ka yana makarantar boko, akwai makarantar boko da ba a yin kowane yare sai turanci, ka yadda kuma yayi, baka yadda cewa bai iya ba ya wani yare daban, shi ma ya yadda, kai ma ka yadda. To me yasa ba za ka ƙoƙari a koyi larabcin ba? Tunda yaren annabi ne, ai ko dan kishin annabi ma muna son annabi, ya kamata mu koyi yaren shi. Kaga wanda yake son bature yana koyon turanci kuma yana ganin ma burgewa ne. Da haka mu iya bakin ƙoƙari addu'o'i na cikin sallah mu rinka yin su da larabci, domin kai ma zaka bi nutsuwa a cikin zuciyanka a ce kana addu'a da larabci. Allah ya sa mu dace. Malai ce sun makana sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi, sannan manzon Allah yana yin sallama bayan ya gama tahiyya ta ɓangaren sa na dama. Manzon Allah yakan fara yin sallah ɓangaren dama. Kamar na je ne bayani cewa dai wahala ka ga hadisin da manzon Allah salaka abin ya sallama ya wani washar da yatsunsa bayan ya gama tahiyya. Wannan bidiya ne. Bayan ka gama tahiyya gaban kai sallama ka ɗan yi wani washar da yatsunka, wannan bidiya ne, ba za ka gani a karantarwar manzon Allah ba. A sai manzon Allah ya yi sallama tukunna manzon Allah ya kan sake yatsunsa wanda manzon Allah ya mici Allah da baza gare shi kulle su ko yake nuna su kafin ko yake nuna shi kan a lokacin da yake tahiyya. Don haka kai ma sai ka yi sallama da aka sake yatsunka, ba wani washar ɗin da za ka yi da yatsunka gaban kai sallama, bidi'a ne, bai tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma sallama kamar yadda jiya ne bayani, sallaman da manzon Allah ya fi yawan yi da sahabbansa shine assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ɓangaren dama manzon Allah ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani lokaci manzon Allah kan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani lokaci a ɓangaren hagun kuma sai ce assalamu alaikum. Amma ka ga riwaya da manzon Allah ya da sahabbansa a lokacin da ya sallama ke jagorantar sahabbansa sallah, ko a lokacin da ya jagoranci sahabbansa ya ce assalamu alaikum, a'a, sai dai a sallan dare. A sallan dare a ɗakinsa Aisha ta rawaito mana ya taɓa yi sau ɗaya. To akwai wanda suke da dalilin cewa Tunda manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, har sallama din ma irin wanda aka ga yake yi da ayi. Sai yasa yawanci sallaman mu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wai muna ce wanda ya sallama ɗaya sallansa bai wani, amma wannan manzo Allah bai yawan yi. In ka kyamaci wannan kuma ka san manzon Allah yana yi, ka kyamata saboda mutum ba kungiyan ku ɗaya ba, ba matafiyan ku ɗaya ba, ka kyamaci manzon Allah, kyaman manzon Allah kun fita ne daga musulunci. Hakan ka kyamaci mai sallama ɗaya don kungiyan ku ba ɗaya ba, alhali manzon Allah ya yi, fita ne a musulunci. Ya kamata mu fahimci wannan, kar mu zama bayin malamai. Malami ya kaɗa ka yanda ya ga dama, ya hana ka mu'amala da ɗan uwanka musulmi, ya ce ba za ka yi sallama wa ɗan uwanka musulmi ba sai wanda yake ƙungiyansa. Kaga in aka ce sai wanda yake ƙungiya na ne dan masallama, yana ɗaura ma kaina aiki. Musulmai miliyoyi ka nawa ne ba su ƙungiya na? A'a, in dai mutum musulmi ne na amsa sunan musulunci, a yanzu za ka yi masallama. In ka ce kun ba musulmi ba ne, ka kafata shi kenan. To akwai abubuwa da yawa wanda na farko ka ce in ya mutu ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, in ya mutu ba za ka yi masa ta'aziyya ba, matarsa ta saku, ba za a ci gadonsa ba. Akwai abubuwa da yawa. Sai yasa duk mai hankali baya kama sunan mutum ya ce wane kafiri ne ko wane mushriki ne, saboda wani kalma ne mai tsadan gaske ba mai arha ba. In ka ce wane kafiri ne, to yanzu wa'innan abubuwa da na lissafa gaba ɗaya sun faɗi a kansa, ba za a yi masa sallah ba in ya mutu, ba za ka ce Allah shiga ba ta mishi ba. In ya maka sallama ba za ka amsa ba, matarsa ta saku. Duk mu'amalan da za ka yi da kafiri shi za ka yi da shi. Kaga wannan ba ƙaramin babban abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Don haka mu rinka kiyaye bakinmu. In ka ce wani kafiri ne ko mushriki, wani zaki ka ja bakinka? Don haka mu rinka kiyayewa, kar mu ce dan mutum baya ƙungiyar mu ba za mu sallama ba. Kar mu ce ba da za ka iya samun wani za ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi, ce salamu alaika, ko kuma ya ce maka barka ne. Kaga wannan ba ƙaramin wauta da jahilci ba ne, kuma sai ga mutum kamar waye ya kuma gabo. Kai ma sallama mutum dan uwanka musulmi mai ce barka dai, ka sake masa sallama ce barka dai, kai kana tunanin bai ji ba ne. A'a, ya ji, wai shi bai da musuluncin ka ba ne, musulunci a aljihunsa yake ko a gidansu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ya kamata mu waye, ya kamata mu waye. In dai mutum musulmi ne masallama, ko bai yarda da malamin ka ba, ko bai yarda da kungiyanka ba, in dai musulmi ne, to zaka mai masa sallama. In ya mutu zaka je kai sallansa, zaka yi janazansa, zaka ce Allah shiga bata mushi. Sai sa mu karara duk wanda muka san cewa ba musulmi ba ne, ba za mu sallama ba. Yanzu ba dan galan kala ka to sallama din mai tatsi ne, ba ruwa na da saboda ba musulmi ba ne, saboda ya kare ta manzon Allah. Mai sallah raka ɗaya ba ni ba shi, ba dan sallama ba, saboda mai ni na ɗauke shi ba musulmi ba ne, saboda ya kare ta manzon Allah, bai da maganar manzon Allah ba, ya ce ba wani magana ma na manzon Allah. Kaga kare ta manzon Allah ne, kare ta alqur'ani ne. Amma in kama sunan sa ce wane wane, a'a, ni da aqida na dan kalaka ta ba musulmi ba ne. Mai aqida Mai Tatsine ba musulmi ba ne, aqida na wannan shine. Da haka mu rinka kiyaye bakunan mu, musamman da kama sunan wani ka ce ba musulmi ba, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ka gan shi yana sallah, shikenan, abin da ya bayyana maka a matsayin na musulmi shikenan. In wani ya bayyana maka na wani abin nan na wanda ya fita a musulunci, to yanzu wannan kai ba za ka bi sallah ba, amma ka kama sunansa ka ce wane wane, a zai wahala ka ga magabata suna wannan. Akwai dawabitu takfir, hanyoyin da ake bi a kafurta mai sallah da ya bar musulunci. Allah ya samu dace. Mala ce wa kana ahyanan yazidu fi taslimatil ula, manzo Allah wani lokaci yakan ƙara a sallaman da ya na farko sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sallama na biyu kuma sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk jiya mun kawo ruwayoyi daban-daban na sallama, amma sallama kaga hadisi manzo Allah ya sa ta'ala a ciki, bai gana bai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, bai inganta ba.
Bai inganta ba. Ko sallama ma na tsakanin mutane ka ji manzo Allah ce ya sa ta'ala, bai inganta ba. Bambancin sallama na sallah da na wanda ba na sallah ba shine na sallama ana sanin sa ne da alifun da lam. In baka sa alifun da lam ba, babu sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka ce salamu alaikum ba. In ka ce salamu alaikum, wannan sallama ne da baka da sallah. Sai yasa mai Izziya ce shi sallama ma'arufun ne bil alif wal lam, an san shi ne da alifun da lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka ce salamun alaikum ba. A sallama ne yau da kullun ne ake cire alifun da lam a mera shi na kira. Kamar yadda Allah ce wa iza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum kataba rabbukum rahmatan annahu man amila su'an bi jalatin, har zuwa ƙarshen aya. Amma sallama na sallama ma'rufun ne bil alif wal lam. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan dan sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatan gyara, inda ko baki ɗaya mu gano kuskuren ba, Allah ya kaddara kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Na'am. Na'am. Na sigan tahiyya ya bi kala biyu, sigogin tahiyya ya bi kala biyu. Na'am. Na'am. Duka sun inganta. Akwai na Abdullahi dan Mas'ud, akwai na Abdullahi dan Abbas, so suka fi inganta. Ina ba da mun fahimta wanda mun karanta a karatun baya. Na'am. Akwai sigogin tahiyya sun fi kala biyu. Akwai irin tahiyyan da mun saba yin shi a tahiyatu lillahi azzakiyatu, shi ma akwai shi. Akwai wa tayyibatu was salawatu. Ina ba ta mun fahimta, kamar yadda muka yi bayani a karatun sifatu salatin nabi da aqta'una fi mu'amala da kuma aqta'una fi salan na Sidiqul Munshawi, wanda mun yi bayanin sigogin da kuma a karatu muna Bulugul Maram na Al-Hafiz bin Hajar Al-Asqalani, wanda ke bukatan ƙarin bayani ne san su to sai dubo ina littattafai din, ko sifatu salatin nabi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ko kuma Bulugul Maram na Al-Hafiz bin Hajar Al-Asqalani. Allah ya samu dace. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi khairin fakiru ya rabbal alamin ya jabbar ya qahar ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.